Assalamu alaikum jama'a, ga labarai. To aka ce fa kamfanin nan na macuta na ƙasar Faransa Orano kenan, wanda suka yi fiye da rabin ƙarni suna kwasa uranium kinmu a banza, wanda suka bar mu, suka cuce mu, suka mai da ƙasar mu baya, su suka ƙara kai ƙara, suka ce ba su yarda ba. Suka ce ba su yarda ba, wanga iko da ya zo na CNSP ya hana ruwa gudu, an hana kasuwanci tayya, suka ce entreprise gashi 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 fa abin da suka ce. Sun sa ƙara, mahaukata ba san me suke ciki ba, hankalin su ya tashi, an hana su fita da uranium. Me ya faru? Sanin kowa ne dai tunda aka yi wanga juyin mulki, gwamnatin CNSP suka dakatar da komi, komi baya fita. To wani arziki na ƙasa aka ce sai an ƙara diba yarjejeniyar da addakwai a gani wannan yarjejeniya wai tana gara ƙasar Nijar ko ba ta gara ƙasar Nijar. To yanzu da aka liƙe aka ce komai baya fita, can Somaïr kin akwai stock na Iranat kin aka ce ya kai wajen 1300 ton da addakwai na Iranat concentrate kin wannan da aka ce darajar shi ta kai wajen 250 million d'euro. In a ce a fassara kuɗin an sifa ya tashi 1 miliyar 69 mil, ya tashi 1 miliyar 63 mil 989 miliyon 250 mil. Ku diba fa ku gani fa. To shine ya tada ma kamfanin Orano kin tashin hankali. Hankalinsa ya tashi, sun ƙara kai ƙara kuma yanzu sun ƙara kai wata ƙara kuma. Eh, ƙara bisa ƙara ce suka kai arbitrage. Me suka ce cikin ƙara? Suka ce tun da aka yi wanga juyin mulki gwamnatin ga ta CNSP sun dakatar da harkoki, kasuwanci baya tayya. Sun kawo wurin sai yarjejeniya sun zo sun sa yanzu gashi kamfanin Somaïr kin ma ya tai baya. Al'amura ba kamar da ba, activity sun tsaya. Suka ce eh kuma cikin yarjejeniya na takardu da addakwai ba haka abin yake ba. Suka ce ba haka contract ya kamata ba. Da Allah ku diba hauka. Ku zo kuna cucan mu, kuna kwasan uranium kin mu haka kuna taya da shi kyauta kuna ci. Wanga uranium in suna fidda shi ba a ma sani. Sai su fidda su ku tace shi ku daidaita shi, mu ku bar mana salte da dattikin ku ku kwashi mai kyawun ku kai. In kun ji ana daga buhu sai tukunya shine. In sun kwasa sun kai ko sai dai a zuba cikin bato a tai da shi. Mu sun bar mu da cuta, sun bar mu da radiation, sun bar mu da bacin waje. To shine fa gwamnatin CNSP ta ce wannan abin ya ita. Eh, mutane suna ma Allah wade da wannan magana da tsofin shugaban ƙasa yi Muhammadu Bazoum da ya ce wanga uranium kin mu baya da kima komi. Ƙasar Faransa ma sai par charité yayi turanci, ya ce kamar cikin tausayi ne, kamar tana sayan shi ne ko dan a ce dai ta siyi wajen, amma ga idonta ƙasar Faransa ko bata siye shi baya komi. To yanzu gashi ita wagga ƙasar Faransa tana bori, tana hawa, tana sabka, tana tabarbar kunya, tana ta naɗe ta da hauka, tana kai ƙara wadda kai ma baya ɗaukar ta. Gashi in baya da daraja ta kawo tana kai irin waran ga ƙara da ki, tana kai irin waran ga ƙara da ki bisa wanga harkar uranium kin ga. To wallahi mutane su sani gwamnatin CNSP wallahi suna aiki bisa waran ga al'amura na arziki na ƙasa. Tunda fa ba yiwuwa wanga uranium ƙasashe daban-daban ana saida shi kilo ya kai wajen jikka 100, jikka 140 da wani abu, mu ki zo kina sayan shi jikka 3 ko jikka 4, ku diba hauka. Da yanzu an daidaita, da in ana fita da talmomi masu fita da uranium fa ko dodowa ma ba ai ke dai fita ko ake da shi a kwashi SC fa a bamu shi ma ina ake ganin su. To fa shine fa aka daidaita, su ba su yarda ba, su an cuce su. Ana gai kun san shi ɗan Nijar iya da wani abu. Ɗan Nijar abu in ba ya ji daɗin shi ba to ba ya sanin amfanin shi. Petrol mun san amfanin shi, ana saida mana cikin station, ana abubuwa da shi. To shi uranium ba mu san menene ba mu daɗin shi abu mu sani ba, alhali kuma shine madugu uban tayya. In kun ji ana tayya ana gai uranium kin ga inda a ce muna da central nuclear ta wuta wannan mai bada kura gagga gashi na an yi shi wata ya mutu, kana a ce gidanka ma ko kana da climatiseur ko biyu, kaga ya wata ya mutu an kama jikka 3, jikka 6 ko jikka 7 facture kin wuta. Wallahi da mutane ba su yarda wanga uranium kin a tai da shi ko ina. Ba yiwuwa ne a ce duk ƙasar da take da uranium tana cikin wahala sai tamu. To fa shine fa sojan ga suka yi tsaye tsayin daka suka ce fa wannan yarjejeniya a watse ta, ba yiwuwa, ya kamata 'yan Nijar su ci amfanin shi. In kun nuro ta yayi Salima ta yi wani rahoto bisa wanga uranium, aka ce tun lokacin kakanninmu ne, tun lokacin me ake cewa su lokacin su Jori Da General de Gaulle na ƙasar Faransa aka yi wurin sayar yarjejeniya wanda ita ce ake ta aiki da ita. Tun 1961 da ake ta aiki da wannan yarjejeniya har yanzu ba su watse ba. Sai wanga gwamnati da CNSP da ya zo ya watse shi. Ƙasar Faransa hankalinta ya tashi, hauka take, zangai ce, wagga hauka ce. Can sun san tattalin arzikin ya kare. Tun da da wutar uranium kinmu ne izinoni da kamfanuka da dama na ƙasar Faransa suke aiki. To yanzu babu wuta. Tun da an ce bambancin ƙauye da birni wuta. To kun gani jama'a, ga yadda ake ciki. Kuma insha Allah ba su samun nasara, tunda dai wanga uranium dai a cikin ƙasar Nijar yake, ba a ƙasar Faransa ba. Ba ƙara ba ko alo alo ta sa wannan fa baya fufta fa. Su sani fa doka ce an sa, an yi revision tun wata accord. In kin yarda ki zo a yi da ki, in biki yarda ki tattara ina ki ina ki kitai. Da yawa suna nan suna jira. Wallahi jama'a, dan shine kun gani aka ce gobe insha Allah akwai wata fita da za a yi. Mali, Nijar da Burkina, duk ƙasashen, duk capital kin za a fitowa a yi manifeste, a gwada ana tare da wanga, suna tare da wanga iko na AES, tun da wanga iko mu riƙe shi da kyau. Insha Allah wanga canji na nan, al'amura insha Allah sakiya za su yi, tunda abin da gare mu kowa sai ya zo ya nemo shi, yo ina za a samu shi. Har ƙarya aka yi, gashi nan yanzu da rahoto ya fito har Canada da ake cewa ashe Canada ina ta gan shi. Uranium kin Canada aka ce tun namu ne ake aiki da shi. Uranium kin mu fita ne yake, ba a san ton nawa ake fidda ba shekara. Sai yanzu da CNSP suka liƙe, aka ga yanzu gashi nan uranium baya nan ga yawo a kasuwar duniya. Aka ga yanzu gashi nan uranium kin kuɗin shi na ta hawa. A rasa yadda al'amarin yake cika, ashe namu ne, kuma namun shine mai kyau. Kenan jama'a makama. To jama'a, na ida wanga shiri na. Allah sun kono kwanci hankali a wanga ƙasa tamu. Kuma kowa ya gani abin da ke faruwa a ƙasar Cote d'Ivoire. 'Yan Nijar aka ce 'yan bara ne, sun kai wajen su san Venticat. Aka ce za a maido su nan gaba ya komi, a maido su 'yan ƙasanmu ne. Halin babu ke kawo to wani abu. Mu dai fatar da muke, Allah ka mana canji a rayuwarmu. Wanga arziki da gare mu, Allah ta a fiddo shi a amfanin 'yan ƙasar Nijar, talaka Nijar su ji daɗi. Kiman mu ta dawo. Ba an kalle mu a ce 'yan Nijar mu 'yan bara ba ne, a'a, mu wuce mu 'yan bara 'yan Nijar. Matsayin mu da kiman mu ta wuce na, amma yanayi ne na rayuwa, insha Allah shi ma sakiya za a yi. Allah sauko mu kwanci hankali a wurin ƙasa tamu. To wani wanda yake da mugun nufi ko mugun anniya ba so ga ƙasa tamu, Allah kai ba shi nasara. Wurin ga ƙasashe namu uku, Nijar, Mali da Burkina, Allah sauko mu kwanci hankali a ciki. Allah nisanta mu da fitina da wani tashin hankali ta Allah ya nisanta da mu. Wanga azumi da yake shirin zawa da za ya zawa, Allah sa ya zo mana da albarka. Mu ci gaba da addu'a, Allah ka mana buɗi, Allah ka mana canji, sauƙi ya zo, komai yayi arha, mutane su ma talaka su ji daɗi. Talakan Nijar bai taɓa jin daɗi ba, ina taɓa jin daɗi. Allah muna roƙonka a ce talaka gashi ya ji daɗi. Talaka ko na ƙauye a ce ya tsaye da buhun shinkafa a cikin bukkar shi. Allah gwada mana irin wannan abubuwa sun zo, shine ake fata. Cimaka ta yi arha, mutane su daina fita suna taya wani waje ana kaskantar da su. To jama'a, sai an jima.